Barka da zuwa Mujalla TV, tashar al'umma. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin ka kasance mutum na farko da zai samu sabbin bidiyon da zarar mun saka su.
Cin amana tsakanin al'umma, kama daga abokai, makwabta, masoya, kai har ma da ma'aurata, a rayuwar wannan zamani ya kai matsayin da sai dai a ce la haula wala quwwata, domin a wannan zamani mutane da dama kan rasa waɗanda za su bayyana wa sirrukansu ko kuma su nemi shawarwarinsu akan wani al'amari da ya kasance ba kowa ake sanya sani ba sai wanda aka aminta da shi. Amma sai dai kash, wasu da ake damƙa wa ire-iren waɗannan sirrukan kan gaza ta fuskar riƙe amanar da aka damƙa musu. Akan haka ne wakilinmu ya yi mana nazari, ga kuma rahotonsa.
Cin amana yana daga cikin halayen munafurci. Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya lissafta wasu halaye guda uku. Ya ce duk wanda yake da su a cikin halayensa, to hakika shi munafiki ne, ko da ya yi sallah, ya yi azumi, ko da ya yi hajji, ya yi umara, ko da ya ce shi musulmi ne. Cin amana yana daga cikin abubuwan da suke tauye imanin mutum. Matukar mutum zai riƙa cin amanar mutane, to kullum imaninsa raguwa yake yi. Cin amana yana daga cikin halayen da suke kaskantar da darajar mutum a wajen Allah. Cin amana yana sanya mutum ya yi baƙin jini a cikin al'umma, darajarsa da mutuncinsa su zube, sannan kuma al'umma su riƙa gudunsa. Cin amana yana zama sanadiyar dulmiyar mutum a cikin wutar jahannama, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Allah zai sanya amanar a cikin can ƙasan wutar jahannama, sannan a umarci maciyin amana cewa ya shiga ya ɗauko ta. Sai ya ɗauko ya hauro wani babban tudu, sannan sai ita kuma amanar ta subuce da koma can ƙasar ramin jahannama. Sai mala'iku su daka masa tsawa su ce ya koma ya ɗauko ta. Haka zai yi ta yi har illa ma sha Allahu. Cin amana yana zubar da albarkar dukiya, domin ko komai yawan kuɗi, in dai aka cuɗanya shi da kuɗin cin amana, sai ya lalace. Ya ku jama'a, ya zama wajibi mu riƙa kiyaye amanar junanmu don samun mutunci a wajen Allah da bayinsa. Ku yi gaggawa aikata alheri, kar ku ce sai kun yi kuɗi mai yawa.
To, da fatan za a kula, domin kuwa cin amana da makamantansu na daga cikin matsalolin da ke jefa rayuwa cikin garari da nadama. To, a nan kuma wani saurayi ne ya halaka budurwarsa bayan da suka daɗe suna soyayyar juna a can jihar Katsina, kamar yadda wakilinmu ya rawaito mana.
Matashin mai suna Shafi'u Haruna, mai kimanin shekaru 27 da haihuwa a duniya, ya shiga hannun jami'an tsaron ne biyo bayan kashe wata ƙaramar yarinya mai suna Shamsiya Lawan a sakamakon juna biyun da take ɗauke da shi nasa. Matashin ya umarci ƙaramar yarinyar akan cewa da su zubar da cikin da take ɗauke da shi, amma Shamsiya ta ke ƙasa ƙasa ta ce san ba zai taɓa yiwuwa ba, wai bindiga a ruwa, saboda ba ta so ta ƙara aikata wani laifin, wanda hakan ne ya hassala Shafi'u Haruna ɗaukar irin wannan ɗanyen hukuncin na kashe ta ta hanyar buga mata wani katoton dutse a kanta, wanda hakan ya sa kwakwalwarta ta fashe. Shafi'u ya ɗauki Shamsiya zuwa cikin wani daji da ke kusa da ƙauyensu, wanda a can ne ya aikata wannan aika-aikar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, Gambo Isa, ya tabbatar da faruwar wannan lamari, inda ya ce Shafi'u ya kashe Shamsiya ne biyo bayan rashin jituwar da ta shiga tsakaninsu na juna biyun da take ɗauke da shi. Ya ƙara da cewa Shafi'u ya aikata wannan laifin ne tun a watan Disamba shekara ta 2019. Ya kuma ce bayan da Shafi'u ya aikata wannan laifin ne sai ya ɓuya. Zuwa yanzu jami'an su sun yi nasarar kama shi, inda ake ci gaba da bincike. Ya ƙara da cewa ɗan da shi a gaban kuliya Manta Sabo domin girbar abin da ya shuka. To ai dama Hausawa sun ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. To Allah ya kyauta.
Daga can jihar Oyo kuwa an tabbatar da rasuwar mutane huɗu a yayin wata arangama da jami'an hana fasa ƙwauri, wato custom, don jin wannan da mawuninsa ga wakiliyarmu.
Akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu a yayin wata arangama da jami'an hukumar yaƙi da fasa ƙwauri, wato custom. Lamarin da ya faru a garin Ibadan na jihar Oyo biyo bayan wani rikici da ya ɓarke sakamakon kama wata motar fasa ƙwauri da jami'an suka yi. Majiyar mu ta rawaito cewa mutanen sun mutu ne yayin da suka gudanar da zanga-zanga don nuna ɓacin ransu game da ƙwace musu motar da hukumar custom ɗin ta yi. Bayan sun ƙwace motar ne sai suka hau da nufin kai ta cikin barikin su domin ci gaba da gudanar da bincike. Suna cikin tafiya ne sai kawai birkin motar ya shanye. Hakan ta sa motar ta ƙwace wa direban kwastam ɗin da ke tuka motar. Daga nan motar ta bi ta kan mutane. Wani shaidar gani da ido ya bayyana wa majiyar mu cewa daga cikin waɗanda lamarin ya shafa akwai wani ɗan acaɓa. Wannan ne yasa abokan sayan acaɓa suka niki gari zuwa barikin kwastam ɗin don nuna ɓacin ransu, wanda hakan ya yi sanadiyar rasuwar mutanen huɗu, ciki har da wata mata.
Sai dai mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta jihar Oyo, Olugbenga Fadeyi, ya bayyana rashin wata masaniya dangane da faruwar lamarin, amma mai magana da yawun hukumar kwastam na jihar Oyo, Abdullahi Legas, ya tabbatar da faruwar lamarin. A wani labarin kuma, jami'an 'yan sanda na babban ofishin Jinja da ke ƙasar Uganda sun fada tunanin da ya daure musu kai dangane da wani lamari da ya faru na yadda aka sace babbar talabijin da ke cikin ofishin nasu, wacce aka ba su ita kyauta makonni kaɗan da suka gabata. Talabijin ɗin mai girman inci 40 da kamfanin Star Times suka ba su kyauta a watan Disamba 2019. Amma abin mamakin a nan shine an neme ta sama ko ƙasa an rasa tun ranar 13 ga watan Janairun wannan shekara. Wani ɗan sanda wanda ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaida wa majiyarmu cewa yayin da suke tunanin sun ajiye talabijin ɗin a inda ba za a samu wata matsala ba, sai gashi yau sun wayi gari sun neme ta sun rasa. Kakakin rundunar 'yan sandan yankin, Diana Nandaula, ta tabbatar da faruwar lamarin. Ta kuma ce tabbas an sace talabijin ɗin, kuma mun buƙaci jami'an da suke aiki a lokacin da su yi bayanin yadda abin ya faru. A wani ɓangaren kuma, wani ɓarawo da aka kama shi aka kulle shi a ofishin 'yan sandan ya kubuce, ya kuma gudu da littafin da suke ɗaukar rahoton masu laifi baki ɗaya. To Allah ya kyauta.
Al'ummar Hausa Fulani na tafiya akan doron al'adun da suka gada daga iyaye da kakanni, kama daga suturu da kuma bukukuwa. Sai dai a wannan zamani kabilar Hausa Fulani na ta san zama kan gaba wajen barin al'adunta na asali da kuma aro al'adun wasu ƙabilu na kusa da na nesa, tare da ci gaba da ɗabbaƙa su a cikin harkokin rayuwarsu. Shin ko hakan ci gaba ne ga al'ummar Hausa Fulani? Akan haka wakilinmu.
A yayin da kowace kabila ke ƙoƙarin ganin ta ci gaba da girmama al'adarta, sai gashi kabilar Hausa Fulani kullum kan ƙoƙarin fatalar da al'adunsu na iyaye da kakanni gami da aran al'adun da ba nasu ba. Sautari idan ka kalli kabilar Hausa Fulani, to saura kaɗan su canza al'adunsu su koma na Turawan yamma. An san Hausa Fulani da iya sanya kyawawan sutura da kuma kunya da kara da sauransu. To amma a wannan zamani mafi yawan wannan kabila sun ta'allaka ne wajen sanya wa kansu da laba gammo. Idan ka dubi irin adon da wannan kabila suke yi a wannan zamani, to ba ka iya rantsewa cewa ba Hausa Fulani ba ne. Irin wannan abin da Hausa Fulani suka fi mayar da hankali bai wuce sanya ɗamammun kayan da zai nuna tsiraicinsu a fili ba, da kuma irin askin nan na ganinsa sai an daure, da sanya kaftacen gilas a fuskokinsu. Idan ka dawo harkar biki, sau da yawa Hausa Fulani bikin da ya fi jin daɗi shine a haɗu maza da mata ana tarawa gami da DJ, ko kuma bikin da yake nema ya zama ruwan dare, wato happy birthday. Irin wannan abin da yake ƙara ta'azzara ga al'umma. Yana da kyau mu sani cewa kowa ya bar gida, to fa gida ya bar shi.
Soyayya dai aka ce ga mun jini, sai dai wasu na amfani da damar da suka samu ta soyayyar waninsu wajen jefa shi garari. Wakilinmu ya yi nazari a kan wannan lamari.
Matsalar masoya a yau kusan ita ce amfani da dama ko iko, wato duk barawon masoyin da ya lura cewa ɗaya barawon ya fi son sa kuma yana masa tsantsar soyayya, sai ya riƙi wannan a matsayin hanya ko makami na wahalar da shi, ƙarshe har ya dinga zubar masa da kima a idon al'umma, ganin kawai ya mallaki zuciyarsa a hannunsa, komai darajar wancan ɓangaren ko kimarsa kuwa a idon al'umma. Wannan hali ya riga ya zama ruwan dare tsakanin maza da mata, wasu kuma sai su mai da wannan dama wata sitiyari da za su dinga tankwarar wancan barawon ƙarfi da yaji. Wannan mummunan hali sai ya tuna min da baitin Imru'ul Qaisi inda yake kokawa game da abar begensa: ke yanzu ganin cewa soyayyar ki za ta kashe ni ya ruɗe ki, da kuma ganin cewa duk abin da kika umarta zan aikata. To dama Hausawa suna cewa soyayya gaba ɗaya danƙon wahala ce, sai wanda Allah ya yi wa gyaɗar dogo.
To da fatan za a yi ƙoƙarin kiyayewa, yanzu kuma ga fannin nan na ban dariya.
Wata rana wani mahaukaci ya ɗau wanka ya shiga kasuwa, yana shiga sheƙa da gudu yana ta faman kururuwa yana cewa, "Wayyo jama'a, wallahi ga su nan zuwa." Sai gudu yake yana faɗin, "Wallahi ga su nan zuwa." Jama'a na jin haka kowa ya fara gudu ana neman taimako. Kasuwa ta tarwatse, kowa ya gigice. Can wasu mutane sun yi gudu sun gaji, sai suka ga wannan mahaukacin yana ta yin haki, shi ma ya gaji. Sai wani mutum ya matso kusa da shi yana nishi ya ce masa, "Wasu wane ne suka taho ne?" Sai mahaukacin ya ce, "Wallahi 'yan NEPA ne. Na gansu har da tsani sun nufo kasuwa za su yanke wuta."
Domin samun cikakkun labarai da sauran shirye-shiryenmu, ku ziyarci shafinmu na intanet www.mujalla.com.ng.